Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zo muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3 a kowane mako a irin wannan rana ta Lahadi. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da zauren yayin da muke kasancewa da mai zauren, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen domin yin fatawa da kuma ansa tambayoyin ku da yan gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Bakar matsala, muna maka barka da shigo a cikin zauren.
Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuma za mu koma ga malam ɗin domin ya mana matashiya a cikin wannan zama mai albarka da muke yi, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo cikin shirin ta hanyar kiran nambar waya da kuka saba kira domin yin tambaya kai tsaye. Yanzu kam za mu je mu je da mai malam ya shigo mana cikin zauren. Kar makallahu, da me za mu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, kamar yadda muka gabatar wancan sati, don satin da ya gabata ba mu samu abin nan ba. Mun yi jan hankali ne akan kowane lokaci da abin da yake zuwa da shi. Kuma masu karin magana na Larabawa suna cewa likulli makanin maqal wa likulli maqal makan. Kowane guri yana da abin da za a ce masa, kuma kowane abin cewa yana da gurin da za a faɗe shi. Idan mutum yana harkar aure, to kalmomin jin daɗi da farin ciki ake magana. Idan mutum yana zaman makoki, to kalmomi na tausayi da sauransu ake kawowa. Wancan satin mun yi magana akan lokaci ne na amfanin gona. To mun yi maganganu da yawa waɗanda suka shafi harkar noma, tare da jajanta ma waɗanda suke noma, da kuma jan hankali ga waɗanda suke satar amfanin gona a yanzu, wanda wani ya gama wahala shi ne, wani kuma ya zo ya sace. Mai sata, ka ji tsoron Allah, domin wannan ba zai a sa kai arziki ko ka samu sauƙi a rayuwa ba. To saboda haka mun yi jan hankali a wancan lokaci na waɗannan al'amura. Yau abin da ya kamata mu ja hankalin mutane shine wasu ayyuka ne da shari'ar musulunci take kallon su a matsayin abubuwan da suke tunkuɗe bala'i a ƙasa. Ana abubuwan da suke tsare shigowar musifa cikin 'yan ƙasa ko kuma cikin garuruwansu ko wani al'amari mai kama da haka. Muna da buƙatar wannan ƙwarai da gaske, saboda muna da buƙatar samun a zauna lafiya kuma a yi walwala, wato a ji daɗin rayuwa cikin nutsuwa. Musifa musifa ce. Abubuwan da suke tunkuɗe musifa, daga cikin abin da Annabi ya lissafa akwai yin sadaka. Sadaka kuma watakila daga an ambace ta, wani mutum da yake sauraron mu yanzu watakila ya ce to wannan harka ce ta masu kuɗi. Ba haka lamarin yake ba, kowa yana neman aljanna ne da gwargwadon halin da ya samu kansa. Ba za a zo ana raba aljanna kuma ka tsaya ka rinka cewa to ai masu kuɗi ne ya kamata su rinka shiga. In an maka ta yin aljanna ka ce a Ubangiji ai wannan sai masu kuɗi. Ina jin ba za ka yi haka ba.
Da zai yi ba.
In ko ba za ka yi haka ba, da irin gwargwadon yadda kake za ka yi abin da za ka yi. Sannan in an ce tunkuɗe musifa, yana nufin tunkuɗe musifar duniya da kuma ta lahira.
Na'am.
Akwai abubuwa wajen 15 wanda malamai suka ƙirga a ƙarƙashin sadaka, amma ba su zan ƙirga ba. Daga ciki in kana yin su, akwai abin da yake tunkuɗe maka bala'i, yake sa ka yi kyakkyawar mutuwa ranar mutuwa, yake sa ka tsallake siraɗi da sauƙi, yake sa a maka inuwa a inda babu wata inuwa sai inuwar al'arshi, shine ranar tashin alƙiyama. Kuma ko masu yawo ma masu buƙata ta musamman, wasu daga cikinsu da suke bara suna faɗan wasu irin kalmomi wai la yarfa'ul jarabat illa bis sadaqat.
Ba abin da yake ɗauke jarrabawa da jarrabobi da musifu da bala'o'i iri daban-daban sai sadaka.
Mm.
Isa manzo Allah ya ce duk wanda ya samu dama ya sadaka ko da tsagin dabino ne.
Mm.
Idan 'yan ƙasa mafiya rinjayen su suna taimakon na ƙasa da su wajen taimaka musu da sadaka, to Allah yana yaye ma waɗannan 'yan ƙasa ɗin bala'in da ba sa ma tsammani.
Mm.
Saboda sadaka an sa ta ne domin ta tunkuɗe bala'i kuma ta ba da lada ta kuma sa dukiyarka ta bunƙasa.
Na'am.
Manya-manyan abubuwa guda uku ne. Wato cewa ka samu lada, a tunkuɗe maka musifa kuma a tattala maka tattalin arzikinka ya zamanto yana da ƙarfi.
Mm.
Wannan ya sa Allah ya wajabta yin sadakar zakka saboda waɗannan fa'idoji guda uku da muka ambata. Daga cikin abin da yake tunkuɗe ma 'yan ƙasa bala'i su rayu cikin aminci, na biyunsa akwai addu'a.
Mm.
So a nan addu'a abin da muke nufi shine kowa ya yi tawassuli da wani aiki da ya san na tsoron Allah yake yi, ko cikin dare ko da rana ko ma da wani irin lokaci ne, yana lafiya ko bai da lafiya, yana mazauni ko yana matafi, yana babba ko yana ƙarami, yana mai kuɗi ko talaka, yana malami ko jahilinsa, yana mai mulki ko talaka ne shi.
Mm.
Kowa ya amfani da damarsa ya rinƙa sa ƙasarsa cikin addu'a, sai a tunkuɗe ma wannan ƙasar bala'i.
Mm.
Idan da mutane za su yi wannan, su yi kyakkyawan zato ga Ubangiji, da an samu sauƙi.
Na'am.
Saboda Malam Abubakar da kake ganin mu, bakunan mu nan da ake ganin su kamar yadda muke, mutane suna rena kansu, ba abun renawa ba ne, kada kowa ya rena kansa a wajen Allah, domin baya ma iya sanin baiwar da Allah ya kunsa a cikinsa.
Mm.
Ya sa ma Allah ya ce, ai annabi ya faɗa ya ce, ku shuhada'ullahi ne alal ard, ku shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Idan da za ku iya faɗin abubuwa masu kyau kullum kuke roƙa ma kanku da kun ga alheri. Idan da ko kullum sharri za ku roƙa ma kanku da kun ga bala'i. To yanzu Malam Abubakar, idan muka kasa 'yan Najeriya mafiya yawan mu, bakunan mu ba su cika faɗan alheri akan ƙasar mu ba.
Mm.
Bakunan mu ba su cika faɗan alheri akan rayuwar mu ba. Bakunan mu ba su cika faɗan abubuwa na albarka akan dukiyoyin mu da abubuwa ba. Kowa ya tashi zai caɓa abin da ya ga dama ne. So addu'a tana daga cikin abin da take tunkuɗewa mutane bala'i.
Sosai.
Na ga inda manzo Allah ya ce ga wani ba a tambayi aikin da yake yi ba ko sallar shi ko abu ba, duk ba a yi magana a kai ba. Sai kawai annabi ya hukunci da abin da bakunan mutane suka faɗa. Wani mutum ne ya mutu, aka zo wucewa da shi, sai manzo Allah ya ji ana kirari, ana yabo, ana jinjina. Sai ce wannan mutumin wajabat alaihi janna, aljanna ta wajaba a kansa. Wani mutum kuma ya mutu, sai annabi ya ji ana ta maganganu marasa daɗi. Ai mutumin banza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Sai Allah ya ce wajabat alaihi nar, shi kuma wuta ta wajaba a kansa. Saboda mu ɗin nan shuhada'ullahi ne, yanzu Allah ya karɓi shaidar da muka bayar akan mutumin nan kyakkyawa ne. Yasa wani hadisin ya fassara wannan yake cewa ko da kuna yi wa mutum zaton alheri amma ba ku sani ba yana mummunan aiki, amma da ya mutu sai yabonku ya bayyana a kansa bayan mutuwarsa, kowa ya buɗe baki sai ya yaba masa, ashe akwai munanan aiki da yake. Allah ya ce to wannan mutane da suka ba da shaida kyakkyawa, na karɓi shaida su, ni nawa zunubin da yake aikatawa da ba a sani ba to na yafe masa.
Mm. Allahu akbar.
To kaga kenan bakunan mu suna daga cikin abin da suke jawo mana bala'i.
Mm.
Saboda haka abin da ke tunkuɗe bala'i shine yawanta addu'a da fatan alheri da kyakkyawan zato a wajen Ubangiji. Abu na uku da yake tunkuɗe bala'i a ƙasa, ‘yan ƙasar su yawaita tuba, istighfari kenan. Allah zai yaye bala'in da yake damun ‘yan ƙasar.
Mm.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ake yalwatawa. Shi bayan ma wato abin nan tunkuɗe bala'i yana ba da wato shine aminci. Manzo Allah ya ce an sauka mun da aminci guda biyu.
Wato shine ni in ina cikin ku Allah ba zai muku azaba ba. Amin, aman, amin, wato aminci ne da amana kuka samu. Bayan na tafi kuma in kun riƙe istighfari to nan ma kuna da amana da aminci. Saboda haka yana jawo samun zaman lafiya a ƙasa, yana kuma yalwata arziki, yana sa a samu ‘ya'ya nagartattu, yana sa kuma amfanin gona ya albarka, yana sa dukiya a amfana da ita, yana saka ma rayuwa ta zamanto mai albarka, yana kuma tunkuɗe wa mutane bala'i. Saboda haka mutane su riƙi wannan maganin musifa ne a ƙasa. Abu na huɗu shine as-sala. Sallah tana tunkuɗe musifa, tana tunkuɗe bala'i, tana tunkuɗe talauci. Domin Ubangiji ya ce wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Yi sallah, umurci mutanen gidanka su yi sallah, ba ma neman kuɗi a gurin ku, mu za mu ba da kuɗin in kuna sallah. Sallah maganin samun kuɗi ne. Idan mutum yana neman maganin samun kuɗi sadidan, to ya rinƙa salloli da kyawu, ya santa, ya san sallar, ya san hukuncin ta, ya rinƙa yin ta kuma akan lokaci, kuma da nutsuwarta da rukunanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta, ya kawo ta, ya zira ma Allah idanu, zai ga kuɗi. Tabbas ne, ni ba ni da shakku akan wannan. Kaga mutum yana shakku to bai yarda da Allah ba ne, Allah dai ya faɗa. Wataƙila kuma za ka ce, a to ya kullum kana sallah kuma gashi kana da talauci. Yi tambayi sallar da kake yi din.
Ya take?
Ka ma santa ne? Kuma kana yin ta akan yadda aka ce ka yi ta? Kuma ka mayar da hankali a kanta, ka san hukunce hukuncenta, kuma kana ba da ita akan yadda annabin ya ce a ba da ita? Hatta fa idan damuwa ta damu annabi sai ya ce a rihina ya Bilal, Bilal ka ba mu hutu, kira sallah don a nan muke samun kwanciyar hankali da nutsuwa da tattalin arziki.
Allahu akbar.
Hakan kuma manzon Allah yake. Saboda haka wannan maganin arziki ne, duk wanda yake da talauci ya kama sallah kuma ya nemi sanin ta tukunna, ya yi ta akan yadda aka ce. Wallahi sai ya ga canji a rayuwarsa kuma ba zai yi rayuwa cikin kunci ba. Ubangiji cewa yake wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimako na da haƙuri da yin sallah. Ka yi haƙuri kar ka saba mun, inji Allah, ko a cikin sallar. Ka yi haƙuri kar ka saba mun ko waje da sallar. Ka yi haƙuri kuma ka yi mun da'a akan yadda na ce a yi. Ka yi haƙuri kar ka yi gaggawa. Sannan ɗora sallah a kai, za ka same ni a daidai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar da yake tunkuɗe bala'i a ƙasa shine sana'iul ma'ruf. Da ni da kai da ita da shi da wancan da kowa, duk wanda zai yi sana'a ya yi sana'ar da Allah ya ce a yi, kuma kada ya yi ha'inci a cikinta, kuma kada ya yi gishu.
Shikenan.
In noma kake ka yi ta yadda aka ce, in ma'aikacin gwamnati ne sauke amanarka, in ɗan kasuwa ne ka yi kasuwancin yadda Allah ya ce a yi. Banda ma bala'in da zai tunkuɗe maka, yana sa kyakkyawar mutuwa, bare sa kuma kai mummunar mutuwa ba. To kaga yanzu idan ka dubi sana'o'inmu da ayyukanmu da abubuwan da muke yi, ha'inci ya mana yawa. In a kasuwa ne akwai ha'inci, in a siyasa ne akwai ha'inci, in a noman ne ma akwai ha'inci. In duk abin da ka ɗauko wanda muke na samar da mu kuɗi wanda zai sama mana kuɗi mu rayu, to za ka samu ha'inci ne suka yawa a cikinsu. To yin ha'incin yana mayar da mu baya kuma yana jawo bala'i. Yinsa kuma yadda ya kamata yana mayar da mu gaba kuma yana tunkuɗe mana bala'i a ƙasa. Abu na shida wanda yake sa ƙasa a tunkuɗe mata musifa shine al-ihsan, a kyautata, gwamnati ta kyautata, masu hali su kyautata, talakawa su ma su kyautata, a kyautata ma koda dabbobi ne da ƙwari da tsuntsaye da dabbobi duk a kyautata musu, saboda kowanne Allah ya ce a yi masa ihsani. Ko yanka dabba za ka yi sai ka mata ihsani, ba a yadda ka cuce ta ba. Ana son ka kyautata mata saboda rayuwar musulunci rayuwa ce mai amfani ga kowa, har dabbobi, har macizai, har duk abin da ka sani. Duk da an ce a kashe kunama, a kashe maciji, amma kaga malamai cewa suka yi in ka tsare maciji baka bar shi ya ci abinci ba har ya mutu da yunwa, to.
Wannan zalunci ne, duk da an ce ka kashe shi, saboda sai da ka ɗanɗana masa bala'in musifa sannan. To so ake kai ihsani, hatta wajen yankan dabba sai ka yi ihsani, sai ka rangwanta, sai ka yi abin da ya kamata. Wannan yana daga cikin abin da Allah ke duba sai ya tunkuɗe wa mutanen ƙasa bala'i. Amma kaga yau muna jin ana ta cewa ma wani ya rubuta mana tambaya yana cewa wai shanu ma da ake lodawa a mota a kai su wani gari a sayar, wai ana niƙa ko ana markaɗa ruwan attaruhu don kada su yi bacci sai a tsarta musu a idanu. Wasu kuma sun ce ana daka garin barkono sai a ɗaure hancinsu a ciki su rinƙa sheƙa saboda kada wai shanun su yi bacci. Yanzu wannan in Allah ya daka barkono ko abin nan attaruhun lahira aka ce a sai an tsirta masa idanu, ya zai? Babu ihsani, babu kyauta. In kana neman kuɗi ba hauka ba ne da za ka yi rinka azabtar da dabbobi haka kawai saboda ba sa magana, ba sa cewa komai. So ihsaninmu yana sa a tunkuɗe mana bala'i, cutarsu kuma yana sa a saukar mana da bala'i. Saboda haka mu zaɓi ɗaya. Abu na bakwai shine alluju ila Allah, wato komawa zuwa ga Allah. Ba wani wanda zai yi tafiya ko wani abu face ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah. Ba wani wanda zai nema idan ya rasa ya mayar ma Allah. Ba wani wanda zai samu ya san ya samu ne zuwa ga Allah. Ba wanda zai yi lafiya ya san cewa Allah ne. Komai a gaya ma Allah, a mayar masa da kayansa nasa ne. Wa ila Allahi turja'ul umur. Ga Allah ne ake mayar da duk al'amuran gaba ɗaya, ba ga wani mutum ba. Don haka da samu da rashi, da rashin lafiya da talauci da wadata da wane ne duk da ka sani, da ilimi da duk abin da ka sani, a mayar masa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya tunkuɗe wa mutane bala'i domin sun riƙe gaskiya, shine Allah. Sai abu na takwas shine at-tadarru'u ila Allah, wato tawadu'i ga Allah. Ka daina bankama, ka daina girman kai, ka daina takabburanci, ka daina jin ba wanda ya isa ya saka. Ka ji mutum yana magana na cewa duk duniya ba mai ce mun kaza, duk duniya ba wanda ya isa ya ce mun in yi kaza. A'a, ba haka rayuwar take ba. Ranar da ka mutu wa zai sun wanka wanka? Ranar da ka mutu waye zai ce sai ya sa ka kabari?
Mutanen duniya ne.
Ranar da ka mutu wa kake son ya yi ma sallah tunda duk duniya ba mai saka ka? Ka daina wannan bankamar, ba abu ne mai kyau ba. Allah sai ya jarabce ka akan abin da kake yi. Nan da nan in Allah ya ga dama ya saka maka ciwon ciki ko ciwon kafa ko wani abu mai kama da haka, sai ka ga wadda ka rena ba kowa ba yanzu kana neman taimakonsa. Da haka tawadu'i ake a wajen Ubangiji, a koma wajen Allah, a nema a gurinsa. Abu na tara daga cikin abin da ke sa a tunkuɗe wa mutane bala'i, qira'atul Qur'an, karanta Alqur'ani. Akwai wani hadisi da ban tabbatar da ingancinsa ba, amma yana cewa idan Allah ya ɗauro musifa yana son ya afkar da ita akan mutane don zunuban da suke yi, amma in ya kalli yara ƙanana masu alu an baki wauzan ɗin nan suna karanta Alƙur'ani, sai ya cire bala'i. Kaga ba musamman abin da 'yan tsangaya suke amfanar mu da shi ba, muna nan muna ta tinƙaho, su kuma ba a ma kula da su. Manyan mutane ne, karatun Ƙur'anin da suke yi yana tunkuɗe mana bala'i da musifa a ƙasa, yana kuma jawo mana alhairai da yawa da samun ɗaukaka a wajen Ubangiji da biyan wasu buƙatu. Saboda haka karanta Alƙur'ani yana daga cikin abin da yake tunkuɗe bala'i a ƙasa. Na goma, ƙiyamun layl. Tsayuwar dare yana sa Allah ya tunkuɗe bala'i. Ubangiji yana cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Duk wata sa'a da ka sani wadda ake roƙon Allah ta zama mafi dacewa, babu kamar sa'ar dare. Duk wata magana da zaka faɗa Allah ya saurare ta ya ji ta, babu kamar sa'ar cikin dare. Yasa manzo Allah ya ce ko da farkawa kai daga bacci ka ambaci Allah, kai abin nan, kai ka ambaci Allah ka tsarkake shi, sannan sai ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka. In ka daure ka tashi kai sallah, za a karɓa. Saboda haka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke sa ɗan adam ya zamanto an tunkuɗe masa bala'i a ƙasarsa.
Sannan tuba daga zunubai yana sa a cire bala'in da Allah ya yi nufin ɗorawa. Mun ga mutanen Yunus wanda ya tafi ya bar su aka ɗauro azaba, da suka tuba sai Allah ya ce ya janye azabar. Daga cikin abin da yake sa a tunkuɗe bala'i na 12 shine yawaita zikirin Allah.
Na'am.
Kowa ya rinka ambatan Allah, ka rinka tuno Allah da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan suna daga cikin abin da suke taimaka ma Allah ya cire bala'i a ciki. Daga cikin abin da bayan an tunkuɗe muku bala'i kuma za a ƙara muku jin daɗi. Na 13 shine kamar gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum. In kun gode ƙara muku zan yi. In kun kafirci to azabata tana da tsanani.
La in kafartum azabi la shadid.
Saboda haka na 14 daga ciki abin da ke tunkuɗe bala'i shine haƙuri da sabo. Kowa ya haƙuri ya daina sabon Allah. Ni na haƙura da sabo, kai ma ka haƙura, ita ma ta haƙura, waccar ma ta haƙura, shi ma wancan ya haƙura. Kowa ya haƙura da yin zunubi da saba ma Allah. Kuma mu haƙuri mu bi Allah, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ba mu, ya tunkuɗe mana musifa. Na kusa da na ƙarshe na 15 shi ne tsoron Allah cikin abin da ya umarni da kuma tsoron Allah cikin abin da ya hani. Idan al'umma ta haɗa waɗannan abubuwa guda 15, abu uku za same ta. Na ɗaya, za mu kankare mata zunubanta, za mu ɗauke mata bala'i, za mu ɗaga darajarta, za ta yi mutunci a duniya, za kuma mu ba ta ƙarfin imani. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Allah saka da alkhairi ya kama kaza da wannan matashiya. Da fatan za mu gyara bari mu samu kyakkyawan saduwa da Ubangijin mu. 08124433371 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren a daidai wannan lokaci. Bari mu je ga mai kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barka da ke magana daga ina?
Eh to kai tsaye kana tare da Manu Gwamna Shani.
Na'am.
Da tambaya na zuwa ga Sheikh.
To, Manu Gwamna Shani, layinka ya katse yayin da kake ƙoƙarin ba da tambayanka. Assalamu alaikum. Hello. To, shi ma nan layin nasa ya katse. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Kana magana da Alhaji Idris daga nan Tudun Wadan Fantami.
Na'am.
Abubakar ya kai da Mala da mu da Kwaro, Allah kara rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Amin, muna godiya.
Malam, ina da tambaya guda biyu. Na farko, na ga ana sai da wani fom ne, ana cewa idan mutane suka cika fom ɗin za a ba su miliyan 5 5, amma wai akwai interest. To kuma mai faɗan wannan maganan malami ne, to shin interest ɗin nan shin ruwa ne ko ba ruwa ba ne malam? Tambaya na na ɗaya. Tambaya na biyu shine kamar idan mutum ya samu sallah, ka shiga masallaci ne ka samu mutum yana nafila. To sai ka jona masa. Shi da ya raka'a ɗaya ko biyu a taƙaice ne tunda nafila yake sai ya sallama, kai sai ka ɗago tunda sallah ne mai raka'a huɗu sai kai rako'inka guda biyu. Shin ya halatta? Fatan ku tashi lafiya.
Na'am, na gode.
To kamar yadda ya magana cewa wani fom ake sayarwa kuma za a ba da kuɗi biliyan 5, kyauta ne ko dai aro ne za a bayar, bashi ne?
Inda ya ce interest kan bashi ne.
To interest ina ga kamar kalma ce baturiya, ba kalma ce bahaushiyar kalma ba.
Eh, kuma ina Ƙwarai.
To idan za a dawo da ita bahaushiyar kalma, me ya kamata ta ɗauka na ma'ana?
Za ta ɗauki
Me ya kamata ta ɗauka na ma'ana inda a dawo da ita bahaushiyar kalma?
Za ta ɗauki ruwa.
To za ta ɗauki kuɗin ruwa? To idan ku za ta ɗauki ma'anar kuɗin ruwa, ko kuma a ɗauka ma ta ɗauki ma'anar kuɗin ruwa,
Ta ɗauka, haka ne.
To haramun ne. Kowane irin malami ne ya yi tallansa ba za a saya ba. Saboda ba wanda ya ce a ba da bashi da ruwa. Allah ya hana wannan. Saboda haka cewa wai a yi amfani da kalman interest. Kaga wani lokaci mutane, kamar yadda ina jin mai alhalal wal haram ne yake cewa asma sunaye ba sa canza hukuncin Allah. Mutum ya sha giya sai ya ce ya sha ruwa, to baya mai da shi ruwan, haramun ne har yanzu ya sha. Mutum ya karɓi cin hanci sai ya ce fa'idar ofis ne, baya halatta shi. Mutum ya ci riba sai ya ce fa'ida ce ta ofis, ko kuma mutum ya karɓi ya ba da bashi da ruwa ya ce fa'ida ce, wannan duka riba ce, ba sa canza sunayen wannan asalin hukuncin da Allah ya saka ba zai canzu ba. Saboda haka duk abin da za a ba da shi bashi na kuɗi sannan a saka masa, misali a baka miliyan 5, amma in ka tashi biya mu ɗauka ma a ce cewa za ka biya miliyan 5 ne da 10,000 a kai. Da wannan 10,000 sun hargitsa wancan kuɗin duka gaba ɗaya. Saboda haka riba ce. Abin da muke so mutane ko mutanen da za su bayar ko gwamnati su cire saka ruwa a ciki, kawai za su ba da aron kuɗi miliyan 5, kuma in ka tashi miliyan 5 za ka biya ba ƙarin ko kobo.
Shine dai za su taimaki mutane.
Wannan shi ne idan ana son a taimaki mutane. Amma wani mutum ya ba da bashi ya ce akwai interest a ƙarin kuɗin, ruwan kuɗi ba kaya ya sayar ba, wannan riba ce. Saboda haka da ni da wanda ya tambaya da malamin, dukkanmu mu ji tsoron Allah kuma mu faɗi gaskiya. Mu ji tsoron Allah mu faɗi gaskiya. Da ni da mai tambayar da wadda yake cewa interest ɗin kuma yana tallan abu, mu ji tsoron Allah mu faɗi gaskiya, saboda akwai ranar da yau malayan fa'umalun wala banun, ranar da dukiyar ba za ta yi amfani ba, ‘ya'yan ma ba za su yi amfani ba, duk wani abu da ka sani ba zai ma amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya. Saboda haka ina ƙara jan hankali a nan, a kiyayi harkar da ta shafi riba, a kiyayi harkar da ta shafi kuɗin ruwa akan bashi. Saboda haka mu musulmai dai muna da addini, kuma addininmu ya haramta.
Fakat.
Haka idan wani yana ganin cewa bokonsa ya kai ya saka shi, ko son zuciyarsa ya kai ya ba da bashi na 10,000 a biya shi 11,000, to wannan ba addini yake bi ba. Addini ya haramta wannan. Haramun ne kai da ka karɓa da saninka, to kai ma ka yi haram, kuma shi ma ya yi haram, kuma in ya ci wannan kuɗin ya ci haram. Mu ji tsoron Allah, mu ɗora al'umma akan abin da yake daidai, ko za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba, wannan ruwanta ne al'ummar. In ta karɓa ta huta, in ta ƙi karɓa ta yi abin da ta ga dama, to mu dai mun ba da amsa kuma mun kuɓuta. Amma kada son zuciya ko dan gwamnati kana jin tsoronta ko kuma dan ita take bayarwa, kawai ka halatta wa mutane abin da Allah ya haramta. Za ma ka kafirta ne idan kai wasa. In har ka halatta cewa halal ne a yi haka, to za ka kafirta. Saboda haka da mu da sauran mutane duk mu ji tsoron Allah, da gwamnati da mu ma duk, da masu karɓan da mai tambayar. Abin da nake faɗa shine kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abin da yake na gaskiya. Wannan shine zai fitar da al'umma yau mai yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiya za ta amfani masu gaskiyar. Saboda haka a ji tsoron Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Na biyu, maganar da yake cewa ka shigo masallaci ka samu wani yana nafila sai ka bi shi sallah. Na'am, sallar ta yi. Wannan shine abin da mai sharhu sunna na Imam al-Baghawi ya tabbatar, kuma ya yi magana ne a ƙarƙashin abin da Mu'azu bin Jabal yake yi, yakan je ya samu manzon Allah ya bi shi sallah, ya dawo anguwarsa kuma ya ja sallah.
Mm.
Shi liman ne amma zai je ya bi sallar annabi, sannan nan kuma ya zo ya yi nafila. Yana jan sallah amma shi nafila yake, kuma masu bin sa suna farilla. Shi yasa shi Imam al-Baghawi yake babul jawaz.
Mm.
An gane?
Mm.
Ma'ana wasu malamai suna da kallon cewa kamar malikiya ina ganin suna ganin cewa mai farilla ba zai bi mai nafila ba saboda saɓanin niyya.
Mm.
Amma ko Usaimin da ya zo sharhu Riyadus Salihin ya ce saɓanin niyya baya tasiri.
Mm.
Baya tasiri akan wannan. Don haka a sallar tayi, amma dai a kiyaye mayar da abun ya zama kamar yayi. Don wasu kasan haka za su ya sai a dawo da abun kuma ya zama, amma idan ya afku to babu jawaz zai shiga cewa sallar ta yi kuma ya halatta. Wallahu ta'ala alam.
Allah saka da kai da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Abubakar ya
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku.
Ina godiya.
Wanda ga tambaya na.
Mhm.
Hello?
Muna jin ka. Wa ke magana daga ina?
Nace sai ni ne wani abu ya haɗa ni da maƙwabci.
Na'am.
Sai abu ya kai mu ga kotun jiha. Sai aka rubuta mana ya sa aka rubuta mana ba ni ba.
Ya kai su ga ina?
Kana ji na?
Eh,
Ka dawo baya ba mu ji magananka ba.
kana ji ba?
Eh.
Wani abu ya haɗa ni da maƙwabci.
Makwabci?
Maƙocinka?
Eh,
Na'am.
sai abu ya kai ga kotun jiha.
Kotu.
Na'am. Da kai
Sai ya sa aka rubuta, ya sa aka rubuta mana ba ni ba shi.
a kotun kenan?
Shi ne. Eh, sai aka ce tsakanin mu ba magana.
Mhm. Ne ba kai ba shi na'am.
Shi ne da laifi ko shi ne da laifi?
Mm.
Shi ne tambaya ta.
Kai ka kai shi kotun ne ko shi ya kai ka?
Shi ya kai ni.
Shi ya kai ka, na'am.
Eh,
Na'am.
To wannan tambaya kada mu tuhumi mai tambayar da wani abu, amma ni bana jin cewa kotu za ta rubuta ba kai ba makwabcinka.
shi ne tambaya.
Bana jin za a yi wannan. Domin kotuna duk abin da suke yi shine sulhu.
Alright.
Idan suka yi sulhu ya gagara to sai a je babin hukunci.
Mm.
To idan kuma za a yi hukunci, ba hukunci ake da cewa kai ba za ka yi masa magana shi ba zai, sai dai a kalli laifin a ba da hukunci a kansa.
Mm.
Saboda haka a gaya mana gaskiyar magana yadda take. Kotu ba za ta yi wannan aikin wai ta rubuta da kai da makwabcinka ta ba da takarda ta ce ba kai ba shi ba magana. Ban yarda da wannan,
Hukuncin mu.
ban yarda da wannan magana za ta faru a kotu ba. Wani abunsu da kila, amma dai kotu ta yi zama kuma ta yi wannan, kai ba zan yarda ba, ba zan gamsu da hakan ba.
Mm.
Har yanzu ina da shakku akan wannan.
Na'am.
Cewa kotu ta zauna ta raba ka da makwabcinka ta ce ba kai ba shi kar ku yi magana, kuma yanzu kana neman ma waye ke da laifi. Don Allah a gaya mana gaskiya.
Mm.
Ni dai abin da na sani kotuna sulhu suke. Har ma in an kai ƙara galibi za ka ji ana cewa a je gida a yi sulhu.
Mm. Ƙwarai.
Idan ya sulhun ya gagara to a dawo. Amma yanzu a ce mana wai kotu ta yi wannan, kai. Ina dai da shakku har yanzu akan cewa ban yarda cewa kotu za ta yi irin wannan aikin ba. Har yanzu ina da shakku.
Mm.
Don haka
Na'am.
ba zan iya cewa abin nan ba, amma in har an matsa ne sai na yi magana, to sai in ce a yi sulhu.
Mm. A ajiye wancan magana ƙwarai da gaske.
Ajiye wancan magana saboda wa sulhu khair, sulhu shi yafi alheri.
Mm. Mm.
Kai da makwabcinka ku yi sulhu domin shi ne abin da yafi alheri. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum.
Mm.
Mu'minai ƴan uwan juna ne kuma an ce su yi sulhu a tsakaninsu. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum.
Na'am.
Amma in har za ku zauna wancan ba zai magana da wancan ba, wancan ma ba zai da wannan ba, kuma kuna makwabta, to ina jin imanin kuma a wajen annabi kamar babu shi. Dan ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min.
Mm.
Bai yi imani ba, bai yi imani ba. Waye aka ce wanda duk makwabcinsa ya kasa aminta daga sharrinsa?
Sannan kuma hadisin da yake cewa ana bijiro da ayyukan mutane ranar Alhamis da Litinin akai wajen Allah dan yayi makin ya karɓa ko bai karɓa ba. Akwai mutum biyu da annabi ya ce ba a duba aikinsu har yanzu. Shine wannan wanda suke gaba da juna, wannan in ya kalli wannan ya bijire, wancan ma ya bijire, ba magana a tsakani. To kaga mu a shawarar mu a yi sulhu, a yafe ma juna, a koma a yi magana dan Allah ya rinka karɓan ayyukanku. Amma in kuka zauna a haka Allah ba zai karɓi ayyukanku ba. Amma har yanzu ban yarda da cewa kotu za ta yi wannan hukuncin ba, ni ban yarda da shi ba. Cewa wai a ɗauko takarda a rubuta,
Mm.
kotu ta ce wai da kai da makwabcinka ba magana, ni ba zan yarda.
Sa hannu.
A ba zan yarda da wannan ba, ba kotun da za ta yi wannan, sai dai ta ce a je a yi sulhu.
Na'am.
Yes.
Sai Allah saka da alkhairi. Da fatan nan gaba za a dinga fito da zancen yadda yake domin a samu fatawa yadda ya kamata.
Yawa yawa, don wannan zaka ga cewa akwai wani abu a ciki kawai mai yiwuwa ko ana son a ɗora ma kotun laifi, amma kuma ba haka lamarin yake ba.
Assalamu alaikum. Mm. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Abubakar ya kai da malam fatan alheri a gare
Muna godiya.
ku. Sai dai suna magana da kada Muhammad.
To ka ɗaga murya, Malam Tela.
To, wala ba kai sai dai suna magana da kai da Muhammad.
Muna ji.
To, mutum ne wanda ya kasance ya yi noma sai yanayin masara.
Mm.
Sun zamo a Masar duka dawa duka ya buga abin da ke cikin kwamfuta ne ko kuma tsaba ne. Da damar duka a haɗa su da
Kamar ba ma ji.
Magana yana ɗan harɗewa, shi yasa nake ɗan kaɗan ɗaga murya.
da
Malam Tela, kana ji na?
Ina ji.
Ka ce ka nomi da masara. Da me?
Da dawa.
Da dawa. Na'am, to sai me?
Yawwa, yawwa, to shi ne sai ya kasance duk sai an gwamutsa su kenan. Tunda za a iya sai a gwamutsa ne a yi domin tsaba da dawa.
An gwamutsa su.
Za a yi fitar da ba a haka ya ne.
Oh, zakka, okay. Na fahimci, na'am.
An haɗa su ne ana son a cire musu zakka.
Na'am.
So jinsin masara daban, jinsin kuma dawa daban. Su ba sa haɗuwa a guri ɗaya a ce za a fitar musu da zakka akan a auna su akan nisabi ɗaya.
Mm.
Amma jinsin masara fara da jinsin masara doguwa da jinsin masara ja, to waɗannan ana iya yamutsa su idan suka kai nisabi a cire musu zakka. Haka dawa da ita farar dawa da ƙaura dawa da jar dawa da ma wace ce dai dawar, jinsin su ɗaya ne. Idan an same su waccar buhu 5, waccar buhu 3, waccar buhu 4 aka haɗa, to za a cire musu zakka. Amma ba a haɗa masara da dawa a matsayin jinsi iri ɗaya. A'a, wannan ka samu buhu 3, wannan ka samu buhu 3, to shikenan sai dai kai ihsani, amma ba maganar sun kai nisabin zakka ba ne. Ina fata dai watakila ya gane abin da muke nufi.
Mm.
Yawwa,
Assalamu alaikum.
Abubakar Yahaya.
Na'am.
Da kai da malam ina muku fatan alkhairi.
muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Mai magana da Muhammadu Akula ne a nan garin Malam Bukar jihar Borno.
Na'am.
Ni kan gaskiya gudunmawa ne kawai zan bayar, ni dai ina kira ga malam a taimaka irin malam irin ɗan uwan malam tukunna irin zuwan mu a taimaka da addu'a dinga sa mana kasan nan a addu'a. Ina muku fatan alkhairi ku tashi lafiya.
Kai ba za ka yi addu'a ba sai dai malaman ne za su yi ta addu'a. Ai yanzu muka ce kowa ya yi addu'a, watakila baka ji mu ba ne. Ai kowa muka ce sai ya yi addu'a, ko ba haka muka faɗa ba?
Gaskiya ne.
Kowa ya ɗaga hannu.
Mm.
Ka daina rena kanka, kada turawa malamai. Watakila ma kai kafi malaman, kafi wani malamin tsarki mai yiwa.
Mm.
Mai yiwa ma Allah ya karɓe ka saboda kyawawan ayyukanka bai karɓi wani ba. Saboda haka mutane su daina rena kansu a wajen Ubangiji, su ba mu kansu daraja a wajen Allah. Karramna bani Adama, Allah ya ce na girmama ɗan Adam.
Mm.
Saboda haka kowa ya ɗaga hannu ya yi addu'a akan Allah ya kare ƙasar nan, amma kada a zura wa malamai kaɗai idanu.
Mm.
Wannan mu abin da muke magana kenan, kowa. Shi yasa a shimfiɗa ta nace kowa ya roƙi Allah.
Mm.
Kowa ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah. Amma kada wani ya fake da cewa wai malamai kaɗai. A'a, ai kowa ya gaya ma Allah buƙatar, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa. Ai na faɗa har na ba da misali, na ce mutane shaidun Allah ne, bakunan mu suna da daraja a gurin Allah. Kada ka rena kanka dan baka san baiwar da Allah ya maka. Na yi wannan saboda haka kada ya rena kansa. Allah ya sa bai tafi ba. Kar ka rena kanka, ka tashi cikin dare kai ma ka yi addu'a, ka saka ƙasar nan cikin addu'a, ire-irenka da sauransu, kowa ya tashi ya saka ƙasar cikin addu'a, ba malami kaɗai ba. Wannan shine kawai abin da za mu dukkan mu kenan mun koma wajen Allah. Yawwa, kuma kowa kamar yadda na faɗa ya daina sabo. Na faɗa a shimfiɗar rai. Shi yasa idan ba ku daina sabo ba ko ku roƙa ba zan bayar ba, don manzo Allah ya ce ko ku yi umurni da abu mai kyau ku hana munanan ayyuka, ko kuma zaɓaɓɓun naku su yi addu'a ba zan karɓa ba. Zaɓaɓɓun naku, ai kaga yanzu ya fara nuna malamai kamar su ne zaɓaɓɓu, to su ma za su yi addu'ar Allah ba zai karɓa ba in dai zunubi yayi yawa. Saboda haka kowa da kowa ya tsaya ya koma wajen Allah ya tuba. Shi yasa muka kawo tuba daga ciki, kowa ya tuba ya koma wajen Allah. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ba ina nufin wai kada malaman su yi ba ne, malamai su ci gaba, amma kowa ma ya sani yana da haƙƙin yayi ma ƙasar addu'a. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Na sake da wani ya turo min tambaya da Allah ya tambayi malam. Shin mutum in yana kiwo, shin zai iya sayan dusan giya? Ma'ana da ake sayan dusan giya ana ba wa dabbobi, shin ya halatta?
Na'am.
Da fatan tashi lafiya.
To ita dama haramun Allah ya ɗora ta ne akan ɗan adam musulmi baligi mai hankali ya kiyaye. Ta'ammuli da giya ko sayan kayanta ko sayar da kayanta ko taimaka mata ko wani abu duka Allah ya haramta. Amma ita dabba ba ta da haram. Saboda haka kai mai kiwon dabbobi ne, in dai zaka iya zuwa kamfanin giya ka saya, to ka taimaka ma giya. Mai fiqhu sunna kuma cewa yake, misali yanzu idan kana noma dan sayarwa, amma sai aka fahimci cewa wannan abin da kake nomawa da shi ne ake sarrafar da giya, to hukuma ta hana ka noma shi saboda kada giyar ta ci gaba. To idan za ka saya mata kayanta ko za ta ci gaba. Kamar yadda aka tambaye mu ne kwanan baya, wata mota wai ita ba ta iya tafiya wai sai ta sha giya, wai sai an saya mata giya. Nace to musulmi kam bai zama ya zama haramun ya sai irin wannan mota don sai ya sai giya kenan, ya je ya sai wata motar da ba ta shan wannan. Sannan yanzu dabbobin nan dole da dusar giya za a kiwata su, me yasa ba za a kiwata su da dusar da aka yi abun nan ba, sai dole an je ta kamfanin giya? Dan adam fa ya kiyayi kansa kuma ya nisanci Allah. Abinda duk Allah ya yi la'ana har sau 9, bangarori daban-daban Allah ya yi la'ana akan giya har 9 ko 10. Dan me kake nema sai ka jefa kanka? Kuma za ka samu kamfanin giyar nawa ake da su da har dusar su dole sai an je an saya. Duk sauran al'ummar duniya da suke surfe suke daka da dusar su duk bata isa ba sai an je an saya tasu ta giya. Saboda me? Idan ka kwatanta kamfanin da gidajen da suke surfen masara ake samun surfen gero, surfen wane ne ake samun dusa, yanzu za su haɗu wajen yawa. To kuma menene na sai an je an yi wannan in dai ba kini bibi da mutum da yake nema ya nema ma kanka bala'i ba. Malam ka yi haƙuri, ni iya fatawar da zan yi ma kar ka saya. Yawa, domin za ka tsinci la'ana a hanya. To in ka tsinci la'ana kuma ka ga dole in ma baka ɗauka ba dai ka tsince ta, kuma dole za ka ɗauka, don ba ɗauka dama za ka yi ba, ɗora maka za a yi. Saboda haka kawai ka kiyayi wannan harkar, ka je ka nemo ma dabbobinka abincin da ya kamata. Waɗannan matsalolin suna nan a cikin fiqhul a'za, wani littafi yake ta maganganu akan ire-iren waɗannan abubuwa da irin su maganar sayan jini ko sai da jini mutum ya sayar ko da dai sauran wasu matsaloli waɗanda mutanen wannan zamanin suke da su kuma suke da san ta'ammuli da ire-iren su. Saboda haka ni Kawai ka yi abin da zai fitar da kai a wajen Ubangiji ba tare da kana da ƙaiƙayin zuciya ko wani tunani na daban ba.
Ka rabu da shi ba.
Halal a bayyane take a fili, haram a bayyane take a fili. Sannan an ce a tsakaninsu akwai shubuha, amma fa daga ƙarshe manzo Allah cewa wanda duk ya afka shubuhar ya shiga haram. Kaga halal din ce kadai guda ɗaya, waccar ma da ake kallon ta shubuhar ita ma ta koma haram yanzu.
Haka ne gaskiya.
Don haka tashi ka koma gidan halal, ka sayi abin da zai fitar da kai, ba ka da shakku ba ka da komai, har ga Allah ka yi kiwonka akan wannan, ya fi maka sauƙi.
Yaushe ma to yaushe ma aka gama ɓoye halal ɗin har aka gama gaji.
Saboda haka yawa, saboda haka yaushe za ka zo kana abin nan. Ni wannan shine abin da zan bayar. Dan adam ya nisanci waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am. Sai Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To in ba shirya magana ba a daina kama layi don Allah. Akwai wanda suke nema suna so su kira su shigo domin su yi tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya aiki malaman zaure.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Maryam Sale daga ɗangaren Malki Bera.
Mhm. Mhm. Tambayar ki ina ji.
Na kira muku fatan alkhairi kawai, muna jin daɗin shirye-shiryen nan. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, na gode.
Amin, mun gode.
Yawwa, tashi lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. 08124333710. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Muna saka da Shek, ana muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Muna jin sunana Muhammad Dauda Tijjani.
Na'am.
Na kira daga Gombe. Bayan Gandu.
Na'am. Mm.
Mun ji nasihohin da malam yake ta yi akan mutane.
Mm.
Musamman addu'a akan ƙasar nan.
Mhm.
Allah yadda za mu ci gaba amma ina da tambayar da nake so in yi wa malam.
Na'am.
Wani lokaci shugabanninmu na wanda suke shugabantar mu
Mm.
sai su dinga cewa mutane ai ba sa kishin ƙasar nan, kuma suna rayuwa a cikin ƙasar nan amma ba sa kishin ƙasar nan.
Mm.
Kuma ya kamata wa mutum yana cikin ƙasa ya dinga kishin ta.
Mm.
To kuma irin shugabancin da suke yi ga yanda yake.
Mm.
Suna jin daɗin rayuwarsu, komai su yana tafiya daidai, abin da ya kamata na shugabancin su ma na demokaradiyyar da yake su ɗan yi wa mutane abin da yi ba sa yi.
Mm.
To shi ne muke so malam ya fahimtar da mu akan wannan abu, amma mun Allah da za mu ci gaba da addu'a. Malam maganan da ya faɗa za mu ci gaba da addu'a cikin da kowane lokaci, Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya, kawo mana ci gaba.
Amin.
Amma malam shi kuma ya musu nasiha akan cewa ko mutane su yi kishin ƙasa shi ne zai kawo ci gaba, kuma su sun ci gaba akan al'amuran su ba su taimaka wa mutane kuma don su ci gaba ba. Wannan shi ne ina yawan malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin. Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, muna godiya.
Na wannan maganarsa tana da kyau ƙwarai da gaske.
Mm.
Kamar yadda muka faɗi cewa Allah ya tunkuɗe bala'i daga wannan ƙasa da wasu ayyuka da za a yi, kaga ya ce za a ci gaba da yi, amma shi shugabanci ne ya kamata ya yi. Yana daga cikin abin da shugabanci ya kamata ya yi, domin shi ne ma Allah ya fi damuwa a kansa da ya yi. Idan kana shugabanci, Allah ya wajabta maka ka ji tausayin waɗanda kake shugabanci a kansu.
Na'am.
To kuma abin da yake nunuwa ko yake ganuwa ko yake faruwa daga yanayin abubuwan, kamar yadda ya ambata cewa suna jin daɗi, suna tafiyar da abubuwan su. Kuma yanzu misali kaga gwamna shi kaɗai da motoci wajen 7 ko 8 suna bin sa, ana ihu, ana kaza, ana kaza, kuma sutura kala kala. Kuma duk wanda ya zo ya shiga harkar ma da in a rame yake yanzu ƙoshi yake. Kaka kenan ai maganar gaskiya ne abin da ya faɗa, hankalinsu kenan yana nan.
Gaskiya ne.
To amma ina talakawanka suke suna cikin yunwa?
Kwanciyar hankali.
Ina talakawanka suna cikin rashin lafiya? Ina talakawanka ba su da ilimi? Ina talakawanka ba su da magani a asibiti? Ina talakawanka ba sa jin daɗi?
Sannan kuma ana ta dankara maka kuɗinsu a hannunka, kuma baka yi adalcin da ya kamata ba. Kaga kenan kana kama da azzalumi, kana kama da wanda ba shi da tausayi, kana kama da mutumin da bai sauke wajibinsa ba. Mu abin da muka sani, ko da dai wannan lafazin Larabci ne ba lafazin hadisi ba ne, sayyidul qaumi khadimuhum, a shugaban mutane mai musu hidima ne. Mun gani ai lokacin su Sayyidina Umar, tunda mun ga Umar ya ɗauki buhun alkama a kafaɗar shi, mun ga kuma ya toya masa ya ba ma talakansa.
Ƙwarai da gaske.
Mun ga yadda gwamnansa ya yi kawo abinci saboda ziyarar da ya kai Kufa, gwamnan ya dafo abinci aka zo da shi. Da aka zo an gama sallah, Sayyidina Umar ya ja sallah, aka fito da abinci, yake tambayan gwamna yake cewa, ya Sa'ad, duk talakawanka sun ci irin wannan abincin? Sa'ad ya ce a, ya ce to a fitar da shi bakin hanya ƙofar gidanka, duk wani talakan da ya zo wucewa a bashi, idan sun gama koshi mu ma sai a ba mu sauran. Ko ba komai wannan talakan ya san cewa shugabansa yana masa adalci. Amma yau haka rayuwa take? To kaga kenan dole ne kuma wallahi kowane gwamna ya sani, wallahi ba kafara a ciki, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Waɗannan al'ummar wallahi sai Allah ya taimake su. Ka ci abinci ka ƙoshi ko? Mutanenka ba su ci abinci, wataƙila ma akwai abincinsu a hannunka, baka ba su ba. Kai ka ci ka ƙoshi ka kwanta kai bacci ko? To wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Umar me yake faɗa? Umar cewa yayi yana jin tsoron alfadari a Iraq, shi yana Madina, bai share masa hanya ba. Mun karanta a nan cewa Umar bayan ya ba ma Yahud abin nan, ba Yahudi ya gani tsoho yana tafiya, ce kaifa, ya ce shi gashi gashi, ya ce ya za a yi ƙasa ta ci amfanin ka tun kana yaro, yanzu ka tsufa ka rasa mai taimakon ka, a saka masa albashi a baitul mali. Ba Yahude ne. Umar haka yayi. Mun ga cewa Umar ya yi abinci ya ci ya ba wa mutane, ya zo ya zuba a gidan tururuwa, ya ce makwabtansa ne. To yanzu watakila kai ka tara kuɗin mutane ka riƙe, kana ta zaluntar su, kana cin abin da ka ga dama, kana sa abin da ka ga dama, kana hawa abin da ka ga dama. Talakawanka wani yana nan maganin ₦1,000 ya gagare shi a asibitinka, a asibitinka ma na jiharka. Wani marar lafiya maganin 1,000 ka kasa saya masa. Sannan kai idan rashin lafiya ya same ka ba za ka zo wannan asibitin ba, ƙasar waje za ka tafi. Ba adalci. Shi yasa shekaran jiya na ambata a cikin huɗuba, na ce wallahi ko Trump bai kawo hari ba, to Allah sai ya kawo hari don zaluncin da ake matalakawa. Kuma harin Ubangiji ba wanda ya isa ya kare shi. Saboda haka shugabanci abin da ya kamata shine ya yi adalci, ya ji tausayin waɗanda yake shugabanci, ya musu dukkan abin da ya kamata, su kuma talakawa su raka su da yin addu'a. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya taimake mu don lokacin ya ƙure. Saboda haka shugabanci ya sani, ya kwana da sanin Allah zai tambaye shi haƙƙin waɗannan mutane. Kai hatta talakawa nan da ake kashewa a kama su, wallahi sai Allah ya tambaye su. Don suna da yadda za a yi su hana wannan abu. Suna da yadda za a yi. Shugabanci ba abun wasa ba ne. Ka daina zuwa kana buga posta, kana zazzare idanu a kanta, kana cewa dan amana, dan cika alkawari, dan zan sauke muku haƙƙinku, dan zan tsame muku kitse a wuta, dan zan yi wane ne. Kawai ka zo kuma bayan ka ci zaɓen ka zo ka tsame roman komai ka tafi da shi, ka bar mutane cikin wahala.
Da tsame kitsen kasa aljihunka.
To Allah zai tsame ka. Wallahi in bai tsame ka akan mulkin ba, shekarun ka za su tsame ka, za su fitar da kai, kuma za ka ga yadda za ka sakamakon ka. Saboda haka shugabanci ya ji tsoron Allah, wallahi ya ji tsoron Allah. Shi kuma talaka abin da ake so ya yi kyakkyawar niyya da kyakkyawar fata akan shugabancin, ya taya shi da yi masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, amma shi ya tsaya ya yi abin da ya kamata. Domin zaluntar talaka Allah baya bari, da gumin su kake ci. Saboda haka Allah ba zai bari ba. Da haka dole shugabanci ya sani wallahi Allah zai tambaye shi. Mu ba za mu gaya maka wai abin da kai kake so ba, sai abin da Allah yake so dan ya taimake ka. Amma wani ya zo ya ta maka ƙarya ya ce duk gari yayi kyau, ƙarya yake maka, yana yaudarar ka ne. Gari bai yi kyau ba, gari ba a ji daɗi ba. Shi yasa zaka ji manya suna maganar cewa Allah ya sa a samu abin da zai kyautata 'yan ƙasa da gari.
Domin in 'yan ƙasa sun kyautatu, gari ya kyautatu, to shi ne gari ya yi.
Arziki yayi.
Amma mutane suna cikin yunwa, suna cikin kunci, ka kuntata musu, kuma ka yi ƙememe, kuma ka zauna ka ƙi ƙasa ƙasa, kuma ka ƙi kula kowa. Kai kuma kana cin abin da ka ga dama, kana hawa abin da ka ga dama. A'a, ai ko wani mai wa'azi bai gaya maka ba, ko ba mai wa'azin da ya gaya maka, ka san da wuya ka gama lafiya. Yasa muna jin tsoron ƙarshen mulkin wasu mutane, ƙarshen bayi da daɗi. Kuma dama haka annabi ya faɗa, ya ce wai madalla da farkon mulki, amma tur da ƙarshen sa. Ya ce farkon mulki duk wanda ya hau zaka ga ana ta haba haba, wani ya je ya sayo maka tattasan ɗan Jos ya kawo ma, wani ya kawo maka jarkar mai, wani ya kawo maka ɗan saniya, duk inda ka fito ana son ganin ka. Amma wallahi in kai wasa, ƙarshen mulkin ya zo da jifa zaka kare. Yasa annabi ya ce tir bi'sal murdiya, tir da ƙarshen. Ƙarshen mulki bai cika yin kyau ba. Wallahi in kai wasa da jifa za a yi jefe ka kuma a washe ka, da haka za ka kare idan kai wasa. Saboda haka ka shirya, kowane mai mulki ya shirya ma kansa yadda Allah zai taimake shi ya sauka lafiya. Babu kuma abin da zai taimake shi ya sauka lafiya kamar adalci.
Ƙwarai da gaske.
Sai yayi adalci. Allah ya taimake mu.
Amin. Allah saka da alkhairi ya karamakallahu. A haka za mu dakata cikin zauren baki ɗayansa a wannan gaba kenan. Dukan a madadin kowa da kowa, musamman malam ɗin akramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da
Sai ni ma ina godiya.
A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu tura da ku sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.